Bai wuce kuɗin mota ɗaya a gidan wani ba.
Mm.
Sai in ga irin na kewaye da shi ba sa cin abinci.
To lalle.
Sai kuma bayanin da nake so in maka wanda yake damuna.
Mm.
Yanzu an kawo min neman taimako na masallaci, garin shekaran shi 300 ba masallacin Juma'a.
Eh, to.
Kuma wai akwai wakilai na jiha da na ina. In za su tsallaka su je masallaci, wani lokaci ruwa ya barar da su a kwale-kwale a mutu.
Eh, subhanallah.
So yanzu suka kawo don Allah Sarauniya Charity Foundation ta gina musu masallaci.
Shi ne wanda muka ga ana ta fasa masallacin ana
A ba shi ba ne, ai mun gina masallaci ta kai 300.
masallatai?
Eh, mun gina ya kai 300.
To.
Sannan kuma yanzu wanda muke da shi ake nema wallahi a arewacin Najeriya ya kai 1000.
To. Wanda duk shi ma kuna da niyyar ku yi su?
Duk shi ma muna da niyyar mu yi. So sai kuma maganan irin rashin lafiya da kuma maganan school fees na yara.
To.
So abin kowa ya taso Sarauniya, kowa ya taso Sarauniya, gani suke ma suna jiran ɗiba in ba su.
Eh. Taso Sarauniya, eh. To.
So abin yakan hana ni bacci don ni ina son in taimaki wani a rayuwana. So shi yasa nake ganin an da dadewa an neme ni gaskiya akan ana so a shigo a yi, na ce a'a, ni ina so in yi.
Allah sarki. Mm.
So sai na ga kuma abun ya canza zani, masu buƙatan sun fi ƙarfin abin da budget ɗin da na yi don in taimaka ɗin.
Mm. Eh. Oh, da ke kike da shi, eh.
Ka gane, amma duk da haka Allah bai gajiyar da mu ba. So shi yasa yauwa kuma gaskiya akwai mafi yawanci iyayen ƙasa sun shigo suna bani shawarwari.
Na'am, ana ta ƙoƙartawa ana yi. Mm.
Bayan bani shawarwari akan ga yadda zan tafiyar da abin kuma da addu'o'i, to sai na ga cewa to bari in saurara in samu lokaci in buɗe hanyar da wasu za su shigo masu tallafin ko kuma ni in nemo tallafin a zo a yi ma marasa shi.
Na'am. Eh. Eh. To. To amma baki fargaban ko idan har aka gaza samun mutanen da za su shigo ko ƙasashen da za su shigo, ɗaiɗaikun mutane, watakila nan gaba ki gaza ci gaba da yin wannan aikin, kina fargaban haka?
To gaskiya a tafiya na bana fargaba ko da saboda tsananin yaƙinin da nema Allah baya kunyata wanda ya dan shi kamar yadda ya faɗa.
Na'am. Na'am. Eh.
To amma a wannan maganar taka ta sa na tuna wani abu ne.
Eh.
To ba damuwa, in Allah ya yarda Allah zai kai mu ga cin burinmu. Burinmu da nake nufi?
Eh, amma abin da kika tuna ɗin watakila idan kika bayyana wa masu kallon mu watakila sai zai amfani.
Akwai kasan ina shiga ƙauyuka sosai in yi rabo kuma in aka yi aiki kaga dai ni ba Fulatana ce kuma a arewa.
Eh, na'am. Mm. Eh.
To yan uwana Fulani sun ɗan ban ciwon kai wajen haƙa rijiya.
To.
Kuma ni na yi ne diba da yanayin yadda suke samun cututtuka na typhoid ko mu ce jonte da Fulatanci.
Eh, haka.
To sai na ce bari a riƙa gina musu rijiya. To na ɗan samu wannan matsalan, amma daga baya sun gane har na samu dai yanzu ina da record na ɓangaren su an yi 71.
Mm. To. 71.
71 a ɓangaren su.
Eh, rijiyoyi kawai.
To ganin hotuna na da ake in kana duba program ɗina zaka kalli gani a riga in abincin azumi zan raba gani ga
Eh. Eh, haka, eh, akwai su ko waɗannan da muke sakawa cikin shirin.
sai ake ta Allah ya sa su ɗauki
Yau.
ko kuma kuɗinki zai ƙare irin ka gane, sai na ga to ai ni dama ba da shi na zo ba kuɗin, amma kuma Allah ba zai kunyata mu ba.
To, na gane. Eh, Allah sarki. Eh, to yau wato da kika taɓo wannan, yaya batun matsalar tsaro? Duk da dai muna da 'yan mintoci ne, batun matsalar tsaro ya kike yi wajen shiga waɗannan lunguna ma tukun har aikace-aikacen ke isa?
To alhamdulillah, matsalan tsaro kowa ya sani, a gida ma baka tsira ba, a hanya baka tsira ba, mu dai muna fita ne da niyyar Allah ya kai mu lafiya mu dawo lafiya.
Mm. To.
Amma in shawara in ka ce in ce wani abu a game da matsalar tsaro, sai in iya ce a nawa fahimta.
Eh. Eh, na.
Yawa da kamar ko da ke gwamnati ta yi tana yi, amma ina ganin idan aka ƙara shigowa da aka ƙara wa sarautunmu na gargajiya fawa, aka ba su ƙarfi, to ina ganin matsalan tsaro da ya addabe mu a arewa za a san gidan kowa.
Mm.
Saboda abin da yasa na ce haka, sarki yana da hakimai, yana da dakatai da masu unguwanni, kuma mai anguwa ya san gidan kowa, ya san gidan baban kowa, so zai wahala mai laifi ya ɓoye.
To. Eh. Eh. Eh, sosai kuwa. Eh, ya ɓoye tsakanin mutane, haka ne.
Ka gane ai. So ina ɗan
To amma an fara amsa irin wannan shawarwari a matsayinki na basarakiya, watakila za ki fi saurin iya isar da waɗannan shawarwari.
muna isarwa kullum kan cewa a ƙara musu, wato a dawo musu darajar su irin ta da, wanda muna yara bafaje kawai in zai wuce sai ka raɓe.
Na. Eh.
Ko ba gane ba.
Eh, gaskiya ne sosai.
So yanzu sai ka ga mutum ya je ya zauna ga sarki ga shi irin. So a sauke wannan irin a dawo musu da martabansu wanda suke da shi, dama Allah ne ba su. Yanzu din ma suna da shi, wato a ƙara. So irin abubuwan za su yi sauƙi saboda sarakuna suna taka rawa muhimmanci wajen tsaro gaskiya.
To, mai muhimmanci wajen tsaro, haka ne.
Saboda su aikin su kenan 24/7.
To a ƙarshe, kamar kin taɓa biyan kuɗin fansa? Watakila wasu sun taɓa buƙatar wannan cibiya ta biya?
Eh, ina sosai.
To,
Amma ba wai in biya gaba ɗaya ba, ana kawo min ƙorafin. Eh, a ce gashi, eh, dan Allah a yi kaza, sai in yi.
eh, an kama wani ana so a To Hajiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Lokaci ya mana halinsa, duk da cewa muna da batutuwa da dama da za mu tattauna, watakila mu bi harkokin ɗaya bayan ɗaya, amma da fatan wani lokaci zaki sake amsa goron gayyatar mu don tattaunawa irin wannan.
Insha Allah, insha Ar-Rahman.
To muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Ni ma ina godiya sosai.
To jama'a masu kallon mu, da fatan kun bibiye mutum daga farko har ƙarshe, kun kuma ji irin wato wainar da aka toya tattaunawar da muka yi da Hajiya Rabi'atu Umar Sa'id Fulani, wato basarakiya wacce take da sarautu dai daban-daban a arewacin Najeriya. Kuma kun ji irin wato batutuwan da muka tattauna da ita da irin ɗaukin da take kaiwa al'umma ta fuskoki daban-daban, kama daga ilimi, rashin lafiya, tallafi da kuma wato hidimar marayu da sauransu. A daidai wannan lokaci za mu naɗe tabarmar shirin, kasancewa lokacin da aka ɗibarwa shirin ya cika. To a madadin ita wato baƙuwar tamu ta yau, sai kuma a wato ma'aikatanmu da suka sanya hannu, musamman shugaban masu tawagar kamarori na wannan ɗaki wato Suleiman Hassan, sai kuma Mr. Eminu wanda ya sada mu da ku har shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi. Ni da na jagoranci shirin, Umar Muhammad Gombe, nake cewa da ku mu kasance lafiya. Ma'asalam.